Yau 18 ga watan Janairun shekara ta 2024, wanda kuma ba shi da bambanci da 6 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan jirafiyan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Demokuraɗiyya TV. Yadda kisan wata matashiya ya fito da ƙiyayyar da ake nuna wa mata a intanet. Kisan wata matashiya 'yar ƙasar Kenya a wani gida da ake yin haya na gajeren lokaci ya fusata mutane tare da fito da irin musgunawa da ƙiyayyar da ake nunawa mata a shafukan sada zumunta na intanet a ƙasar. An daddatsa gawar matashiyar aka kuma zuba a cikin wata jakar leda, a cewar wani rahoton 'yan sanda da BBC ta gani. 'Yan sanda na ci gaba da bincike, amma wanda ake zargi ba a gan shi ba kuma ba a san inda ya yi ba. Lamarin ya ɗimautar da kuma fusata shugabannin ƙungiyar Amnesty International a Kenya, Irungu Houghton. Wata matashiya kuma mai shekara 20 da ba za ta kai ga lokacin da za ta kai shekara 40 ba, in ji shi. Mako 2 gabanin hakan an kashe wata 'yar ƙwalisa a wani gidan da ake yin haya na gajeren lokaci a birnin Nairobi, ƙasashen da aka fi sani da kisan Airbnb, wani kamfanin Amurka mai bayar da hayar gidaje na gajere da dogon lokaci a intanet a Kenya. Sai dai kuma kamfanin ya shaida wa manema labarai ya gudanar da bincike kuma ya gano cewa ba matan ba ne suka karɓi hayar gidajen a shafin sa na intanet. Cin zarafin mai nasaba da jinsi wata babbar matsala ce a ƙasar. A shekarar 2022 an samu aƙalla kashi 34 cikin ɗari na mata sun ce sun fuskanci cin zarafi na zahiri, a cewar wani bincike da aka yi a ƙasar. Kisan baya-bayan nan ya fito da mummunan ɓangare na shafukan sada zumunta a ƙasar ta Kenya, wanda ake bayyanawa a matsayin matattara, inda mafiya yawan tsokaci da ake wallafawa suna ɗora laifin kisan kai ne a kan mata. Matattara ta haɗa dandalin sada zumunta da ake ɗauka maza tare da nuna ƙasƙancin mata. Wani mutumin Kenya a shafinsa na X, wanda a baya ake kiransa da shafin Twitter, ya ce, "A haƙiƙanin gaskiya, ina ganin babu wata fafutukar da za ta iya kawo ƙarshen kisan da ake yi wa mata." To duka-duka takaitattun labaran duniyar kenan daga nan Dimokuraɗiyya TV, sai ku tara zuwa gobe idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.